Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 25 cikin wata na 8, watan Agusta, inda za mu sake jin fassara na littafin abincin yini da ake kira Open Heavens Devotional, wanda Pastor E.A. Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Kan jawabi da aka bamu a yau shine hanya, gaskiya da rai. Hanya, gaskiya da rai. Inda aka bamu karatu yana littafin Yahaya Sura 14 aya 1 zuwa 6. Littafin Yahaya Sura 14 daga aya 1 har zuwa 6. Karatu na nan kamar haka: Kada ku damu, ku gaskanta da Allah, ku kuma gaskanta da ni. A gun Ubana akwai wurin zama da yawa. Da ba haka ne ba, da na faɗa muku, domin zan tafi in shirya muku wuri. In kuwa na je na shirya muku wuri, sai in dawo in kai ku wurina, domin inda nake, kuma ku zama kuna can. Inda za ni kuwa kun san hanya. Sai Toma ya ce masa, Ya Ubangiji, ba mu san inda za ka ba, kaka za mu san hanya? Yesu ya ce masa, Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai. Ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi har yanzu yana nan daga inda muka yi karatu, Yahaya Sura 14 aya 6. Nasi na daga Yahaya Sura 14 aya 6. Nasi na nan kamar haka: Yesu ya ce masa, Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai. Ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina. Yahaya Sura 14 aya 6. Yesu ya ce masa, Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai. Ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kan jawabinmu ya ce hanya, gaskiya da rai. Hanya, gaskiya da rai. Wato Yesu Kiristi shine hanya, shine gaskiya kuma shine rai. Bari mu ji saƙon da Ubangiji ya bayar a wannan rana daga hannun Baba Adeboye cikin fassarar Hausa. Kaunataccen Ubangiji, mutane wanda suka ba da gaskiya cewa akwai alloli da yawa, wato Allah ba guda ɗaya ba, amma Allah ya fi ɗaya. Akwai yanda Bature suke kiransu, ana ce da su polytheists, wato wanda suka ba da gaskiya ga yawan alloli. Damuwa da ake da shi da irin wa'annan addinai shine irin addinan nan ba sa jagoran mutum ko kuma su kai mutum ga Allah wanda ya halicci mutum ba. A'a, sai ka ga an bijire, an shiga bin alloli, wato ba bi Allah na Yahuda ba. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah, shi da yake uba ne na Ubangiji Yesu Kiristi, wanda ta wurin ɗansa Yesu Kiristi da kansa ya bayyana mana cewa shi ne Allah mai rai, Allah na gaskiya. A cikin Markus Sura 12 daga aya 29 zuwa 30, Littafi Mai Tsarki ya ce mana a cikin Markus Sura 12, 29 zuwa 30, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki da aka yi wa Yesu tambaya, Yesu ya ansa musu ya ce, farko cikin dokoki wanda yake na farko a cikin duka dokoki shine, ya Isra'ila, ku kasa kunne, Ubangiji Allah shi guda ne. Ubangiji Allah shi guda ne. Hakan nan kuma za a kaunace Ubangiji Allah da dukan zuciya, da dukkan rai, da dukkan tunani.
Haka kuma da dukkan ƙarfi za a kaunaci Ubangiji. Wannan ita ce doka na farko. Wato kaunatattun Ubangiji, za mu ga cewa wannan guri yana nanatawa cewa Allah guda ne. Allah guda ne. Allah bai da yawa ba, ba alloli ba ne, amma Allah guda. Kaunataccen Ubangiji, bayan mun ga cewa akwai wanda suka ba da gaskiya ga alloli da yawa, wato Allah fiye da ɗaya. To akwai waɗanda sun ba da gaskiya ga Allah guda, wato Allah ɗaya. Waɗannan mutane Bature kan kira su masu ban gaskiya cikin Allah guda, monotheist, masu ban gaskiya cikin Allah guda. Damuwar da ake da shi da irin waɗannan mutane kuma, nasu damuwan ita ce ba su san ainihin tushen hanya wanda zai kai ga ainihin wannan Allah guda ɗaya na duniya gabaki ɗaya. A'a, ba su san hanyar da za a bi a mori kasancewa da Ubangiji Allah ba. Kaunataccen Ubangiji, muna godiya ga Yesu Kiristi, shi ɗan Allah mai rai, wanda ya zo domin ya bayyana mana hanya bisa ga abin da muka gani a nasi na yau. Mun ga a nasi daga Yahaya Sura 14 aya 6. Yahaya Sura 14 aya 6, Yesu ya ce mishi, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai. Babu wanda zai je gurin Uba sai ta wurina." Kaunataccen Ubangiji, akwai masu zuwa ikkilisiyoyi ko haikali, amma ban gaskiya cewa Yesu Kiristi shi ne hanya suna da shi, amma ba su gan shi a matsayin cewa shi ne gaskiya ba. Suna zuwa ikkilisiya, sun ba da gaskiya ga Allah guda, sun ba da gaskiya ga Yesu Kiristi cewa shi ne hanya, amma ba su yadda cewa Yesu shi ne gaskiya ba. Wannan shi ne babban dalili da ya sa mutane da yawa suna ganin cewa wannan buƙata na mutum ya yi rayuwa tsarkakkiya domin a ƙarshe a mori mulkin Allah, suna gani kaman bai yiwu ba, wato ba su yarda da ita ba, ba su gamsu da cewa a zama tsarkakku domin a mori mulkin Allah ba, babu. Kaunataccen Ubangiji, ga waɗansu Kirista kuma, Yesu rayuwarsa ba komi ba ne a gare su. Irin waɗannan mutanen suna ganin cewa rayuwar Yesu Kiristi na mutanen da ne, wato mutanen zamaninsa. Suna gani cikin tsara da muke ciki a yanzu, rayuwar Yesu ba ta shafi wannan tsara ba, babu. Don haka za mu ga cewa akwai damuwoyi a cikin ikkilisiya, wato idan muka dubi yanda mutane suke duban Allah da kuma yanda mutane suke ganin Yesu da kuma irin bi da suke so su yi, to za mu ga cewa akwai damuwa a cikin ikkilisiya. To idan kuma akwai damuwa a cikin ikkilisiya, ashe akwai damuwa cikin duniya kenan. Domin me? Domin ikkilisiyan nan fa ita ce ta kamata ta zama haske wanda take haskakawa ga jama'a cikin duniya. Kaunataccen Ubangiji, idan haske ta fara zama duhu, to lalle ne ashe akwai babban damuwa. Kaunataccen Ubangiji, bari hasken nan ta ikkilisiya, bari ta haskaka a kullayaumi Ta sake haskakuwa a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kada a ruɗi mutum, kada kaunacecce a ruɗi kaunacecce. Yesu Kristi shine hanya, shi kaɗai ne hanya kuma shi ne gaskiya, shi ne kaɗai zai ba da yanci da kuɓuta. Mun riga mun ga a Nasi Yahaya Sura 14 aya 6, Yahaya Sura 14 aya 6. Yesu Kristi ya ce, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai. Ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina." A kasancewar Yesu Kristi cewa shi ne gaskiya, za mu ga cewa a cikin littafin Yahaya har yanzu Sura 8 aya 32, Yahaya Sura 8 aya 32, Yesu Kristi ya ce, "Za ku san gaskiya, gaskiyan kuwa za ta kuɓutar da ku." Don haka wannan tabbaci ne cewa Yesu ne gaskiya, kuma shi ne yake yantaswa, yake kuɓutarwa, kuma shi ne tushe na rai madawwamiya. Kaunataccen Ubangiji, idan aka ba da rayuwa ga Yesu a yau, to zai zamanto abin alheri, wato wanda bai riga ya karɓi Yesu Kristi ba, an maye haifuwansa ba, to zai yi kyau a ba da rai ga Yesu Kristi a karɓe shi. Idan kuma an riga an yi wannan, gargaɗi ga wanda ya riga ya karɓi Yesu, kaunataccen da aka karɓi Yesu shine a guji zunubi, a guji zunubi. Kaunataccen Ubangiji, bari a mai da hankali domin kada kaunacecce a haɗa kai da irin mutane waɗanda suna cewa rayuwa tsarkaka ba zai yiwu ba, wato ba za a iya yin rayuwa cikin tsarkakewa ba. Waɗansu haka suke faɗi, har suna cewa irin wannan buƙata da Ubangiji yake nema daga gare mu, cewa ko da yake an rubuta a bishara amma ba zai yiwu ba, wato abu ne ba zai yiwu ba. A'a, kada mu haɗa kai da irin waɗannan mutane idan lalle mu na Ubangiji Yesu ne kuma mun karɓe shi. Kaunataccen Ubangiji, bari mu dogara ga Ubangiji, hakan nan kuma mu jingina wa gaskiya, wato mu rungumi gaskiya. To, ta hakan nan ne za mu mori rai na har abada, wato madawwamiyar rai, daga shi wanda shi kansa Yesu Kristi shine rai, wanda shine tushen rai, shine ainihin rai. Bari wannan ya kasance haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Inda aka ja hankalinmu a yau addu'a ne. An mai da hankalinmu mu yi addu'a cewa, Uba, ina roƙonka kakka bar ni in bijire daga gare ka, ka taimake ni kada in bijire gare ka. Kai ne hanya, kai ne gaskiya, kai ne rai. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka kada ka bar ni in guje ka ko in bar ka. Kai da kake kai ne hanya, kai ne gaskiya, kuma kai ne rai. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin kasancewa da Ubangiji wanda shine hanya, shine gaskiya, shine rai. Amin. Karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna Zabura. Za mu ci gaba da Zabura Sura 128 da kuma Zabura Sura 129 da kuma Zabura Sura 130, surori guda uku. Karatun bishara cikin shekara, Zabura Sura 128 da kuma Sura 129 da kuma Sura 130. Kaunataccen Ubangiji, wannan Laraba ta zama mai wadata, ta zama Laraba mai alheri. Fitanmu da shiganmu ya cika da albarka a cikin sunan Yesu Kristi. Yayin da muna tare da wanda shine hanya, shine gaskiya, shine rai, bari shi ya fishe mu, ya bishe mu.
Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Wassalam.